Malam, shin mutum musulmi zai iya gina hotel a matsayin wajen sana'arsa? Allah ya mai da malam gida lafiya.
Eh, sha'anin ginin hotel a asali wato hidima ce. Asali hidima ce ta mutum ya bada masauki ga masu bukatarsa. To shi ka bada masauki, masauki yana daga cikin larurori na rayuwa. To sai dai yadda sha'anin harkar hotel ya zamanto akwai abubuwa na sharholiya da nishadi, wanda ya zamanto har ake ɗaukan harkar hotel wato harka ce wacce ke ta baɗala, harka ce wacce take ta saɓon Allah. Saboda za ka ga ba ka raba hotel da wajen rawa, discotheque, ba ka raba hotel da kuma waɗansu ma har da giya ana sayarwa, kuma ba ka raba hotel da wato wajen da ake wanka a tsirara, maza da mata za su bayyana abin da yake al'aura ne a je a yi. To wanda yake duk waɗannan bai halatta ba. Don haka idan mutum ya yi tsarin hotel na yadda zai zamanto ya kubuta daga ayyukan munkari, kuma alal misali a masu shigowa ya sanya cewa idan mutum zai zo da mace, zai rubuta a cikin fom kan cewa yana shaidawa wannan mata matarsa ce ko muharramarsa ce, kamar wata shaida wadda zai rubuta, matakai dai wanda yake zai tsare a zahirin shari'a, to babu laifi. Shi sha'anin harkar abin nan ɗin hotel ai abu ne wanda yake da daɗe. Mu ma a nan ai an kasance unguwar Alfindiki, ina yawan faɗa, unguwar Alfindiki a asali Alfunduk ne a Kano. Alfunduk saboda Larabawa in sun zo daga Tunis, daga Libya, daga Morocco, a nan suke sauka, daga Libya a nan unguwar suke sauka, saboda an yi musu hotel, an yi funduk a wajen suke sauka a waje. To kuma ka san mutanen nan yawancinsu da suke zuwa, da yawa daga cikinsu malamai ne, su suka kakkawo abubuwa na ilimi, suka shigo da littattafan addini. Saboda haka za ka ga abubuwa ne wanda ake yi wanda sun dace da shari'a. To amma haga a lokacin ba a suranta kan cewa za a yi hotel da irin wa'annan almunkarat ɗin. Saboda haka asalin shi kansa business ɗin hotel ba haramun ba ne. To amma abin da yake haɗe da shi na wannan zamani shine yake mai da shi ya zamanto an haramta shi.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.